Ya ɗauka karuwa suke. A ina baka gane lissafin ba ne. Yanzu Ramadana ba muna ta azumi ba, watan raguwa yake ko karuwa yake? To shi dan birthday bai gane lissafin ba. Shi ya ɗauka shekarun karuwa suke yi, shi bai san raguwa suke yi ba. Kun gane magana? Kai birthday? Ai yalla mun shekarun kan raguwa suke, karewa suke. In saura shekara 2 ka mutu, in shekara ta zagayo saura shekara 1. A lokacin abin da ya kamata ka zage da ibada ba biki ba. Ka zage da ibada, ka daɗa kusantan Allah. In baka iya Qur'ani ba, ka samu malami sai ka iya karatun Qur'ani. Ka zage da su qiyamul laili, ka zage da lazimtan nafilfili, ka gyara imaninka. Abunda aka yi a baya barkatai, ka yi watsi da su ka tuba. Haka ake, ba biki ake yi ba. Jama'a mun fahimta? Idan ka haifi yaro, Allah sai rubuta mai shekara 40 zai yi a duniya. In yayi shekara 1, yalla koi, shi ma ya ƙara gaba ne. In ya ƙara shekara 2, ba murna ba ne, an zuke ne. In ya ƙara, an daɗa zukewa ne. In ya ƙara, an daɗa zukewa ne, har a zo a zuke su duka. Ita rayuwa ta duniya, haƙiƙan rayuwa ta duniya, Allah a Qur'ani yake cewa wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ibun.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya, wannan rayuwar duniyan ba komai bace. Allah ya ce illa lahawun wa la'ibun, face kawai shagala ce da wasa. Kun ji mai duniyan abin da ya faɗa? Kai in ka ɗauke ta wani abu ne serious, shi wanda ya yi duniyan ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ibun. Allahu duk wani abu da za a yi na shagala. Yanzu war haka inda zaka tafi filin ƙwallo, zaka je ka samu karti ana ta yi ko? Amma inda zaka koma bayan shan ruwa, zaka samu kowa ya watsi, coach ya tafi, gola ya tafi. Haka ne ko? Allah ce to duniya ke. Wala'ib shine wasa irin wannan wanda yara suke yi. Zaka je gida ka samu yaronka ya ɗauki kara, ya rataya mishi yadi, ya hau yana doki ne doki ne. Kai baban ai za ka iya rantsewa da Allah ba doki ba ne ko? To kai ma yadda ka ɗauki duniya, wallahi Allah ya ce yadda yaron nan kaga ya ɗauki karansa, ka san shi wannan karan in an ƙwace har kuka zai yi. Me yasa me kai ce an ƙwace min doki na ne? Kai dai ai ka san hauka yake. To wallahi yadda ka tsuma kanka da duniyan nan, yadda kake kallon ta ba haka ba. Baka ganin yara za su je su samu tayin su ko gargare su yi ta garawa. Wannan ya ce ai taya na tafi gudu. Shi bai gane ta ba, shi bai gane ba ta ne take gudu ba, shi yake gudu. Kai ma yanzu abin da yasa ba za ka gara tayin ba saboda ka gano kai za ka yi gudu. Eh, za ka ji wani yana cewa ai taya ta ta fi tayan wani gudu, saboda yaro ne bai gano shi yake gudu ba. Za ka ga yarinya da ɗan abun nan ɗinta tana cewa ƴata ƴata ƴata, ko a je a yi wasan tuwo tuwo ne. To Allah ya ce yadda ka ga yaran nan suke kallon abin wasansu, kuma akan abin wasan har su yi kuka. Allah ya ce to kai ma yadda kake kallon duniya kenan, amma ba haka take ba yadda kake kallon ta. Wallahi inda mutane suna bibiyan nassosi na shari'a da yadda Allah ke bayanin duniya, wallahi ba irin wannan tanadin za su yi ma duniya ba. Wallahi ba irin wannan tanadin wallahi za su yi wa duniya ba. A suratu Muhammad ya ce innama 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 alhayatud dunya ko?
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان